To jama'a, barkanmu da warhaka, barkanku da sake kasancewa tare da mu a wani sabon shiri da muka shirya don wayar da kan al'umma akan hanyoyin samun kariya ga cutar coronavirus. A yau ma a cikin shirin wanda ni Aminu Dahiru zan jagoranta, muna tare ne da Al'amin Ciroma, ma'aikaci a gidan talabijin na Farin Wata, sai kuma Munirat Ahmad, wacce ita ma ma'aikaciya ce a nan gidan talabijin ɗin. Kuma yau abubuwan da za mu duba kuwa ya shafi yadda ita kanta wannan cuta take ci gaba da karuwa a duniya, da kuma yadda a Najeriya ma wato ƙididdiga take ƙara gaba. Da kuma za mu duba mu ga shin wani irin tsare-tsare ake ɗauka domin ganin an samu nasara wajen daƙile wannan cuta. Da kuma mu gani shin al'umma suna ci gaba da bayar da haɗin kai a game da dokokin da aka tsara domin ganin cewa an kauce don a samu nasarori da za a daƙile cutar, da kuma sauran al'amura da ya shafi wasu rahotanni da za mu samu a birnin tarayya Abuja da kuma wasu daga cikin jihohinmu wanda wakilan namu suka aiko. Kasancewa dai har yanzu za mu iya cewa a duniya dai an samu sama da mutane miliyan 1.300 waɗanda suke ɗauke da wannan cuta. Sannan a Najeriya kuma an samu kimanin mutane 238 waɗanda suka kamu da wannan cutar. Za mu ji shin yaya har yanzu wannan ƙididdiga take ƙara gaba, sannan kuma wani irin matakai ne ya kamata a mai da hankali domin a samu nasara wajen daƙile ta. To Alhamdu, na fara da kai, za mu iya cewa batun wannan cuta wanda yake 'yan Najeriya kullum sa ido suke su ga ina aka kwana, ina aka tashi, kuma a ga shin yaya cutar take, mutum nawa ne suka karu ko kuma mutum nawa ne suka warke, sannan kuma mutum nawa suka mutu. Wani abun mamaki, za mu iya cewa har yanzu dai batun cututtukan abubuwan sai karuwa yake, kusan kullum abin sama yake yi. Batun kuma da ya shafi warkewa ana samun ci gaba domin kullum ana samun mutane suke warkewa daga wannan cuta. Batun mutuwa kuma ana samun karuwa kaɗan kaɗan. A naka tunanin za mu so mu ji ya kake kallon yanayin yadda al'amuran suke, musamman ganin yanayin rahoton da ake samu da ita kanta wannan hukuma da ke ƙoƙarin daƙile ta wannan cutar a ƙasa baki ɗaya. Yaya kake ganin kallon abin?
To babu shakka dai yanda alƙaluma ke canzawa abu ne na tashin hankali ƙwarai da gaske. Kamar yadda ka faɗa, yanzu kamar a duniya akwai kusan mutum 1,348,000 da wasu a sama haka, waɗanda a jiya da muke magana mun nuna cewa alƙaluman sun bayyana mutum 1,200,000. To kaga kenan a kowace rana ta Allah akwai sama da mutum 100,000 masu kamuwa da wannan cutar A duniya baki ɗaya.
a duniya.
To haka ma jiya sanda muke magana ana tunanin cewa kusan mutum 72,000 da wasu abun nan a sama waɗanda suka mutu. To yau kuma ana maganan kusan mutum 74,000, ana neman 75,000. To kaga abu ne na tashin hankali ƙwarai da gaske, tunda ana maganar cuta a duniya tun tana can muke jin labari har ta gangaro Najeriya. A Najeriya jiya ana maganar mutum 200 ne da 30 ko da ɗaya ko da biyu. Yau kuma ana maganar 30 har da takwas da sauransu. To kenan al'amari ne na tashin hankali ƙwarai ƙwarai da gaske. In muka duba za mu ga cewa wasu manyan ƙasashe kamar ƙasashen da suka fi girman tattalin arziki a duniya, in muka ɗauki kamar ƙasar Faransa, tun da suke tun bayan yaƙin duniya na biyu ba su ƙara ganin irin wannan tashin hankali da ya kama da yanzu na cutar corona ba. Saboda a yanzu komai ya durƙushe, tattalin arziki ya durƙushe, komai ya tsaya cak. Haka na a ƙasar manyan ƙasashe su Birtaniya da sauransu. A Saudi Arabia makon da ya gabata hukuncin kisa aka yankewa wanda ya kamu da cutar, sannan ya shiga cikin kanti ya sa hannunsa ya kakkama wasu abubuwa da ya san cewa mutane za su iya taɓawa.
Wanda yake kaga cikin sauƙi zai iya
Cikin sauƙi zai yaɗa. To da aka kama shi hukuncin kisa aka yanke masa. To wannan alamu ne da ke nuna cewa cutar nan cuta ce wacce ta zama annoba, wacce kuma ya zama wajibi a tsaya kai da fata a tabbatar an nemo hanyoyi da sabbin dabaru da za a daƙile su. A Najeriya Jiya jiya ɗin nan muka shiga kwanaki 7 a wasu manyan jihohi na Najeriya waɗanda aka sanya musu dokar hana fita ko ta ina saboda a daƙile cutar. Sai dai abin takaici, a yayin da ake hakan sai ya zama al'amura sun fara sukurkucewa.
Ila ko su hukumomin tsaron sun fara gajiya da aikin kenan, ko dai al'umma sun fara gazawa, haƙurinsu ya fara ƙarewa.
Hukumomin tsaro da al'umma gabaki ɗaya. To kaga wannan abu ne da gaskiya har yanzu akwai sauran tafiya sosai a Najeriya. Muna buƙatan wayar da kan al'umma sosai su gane cewa abin nan da gwamnati ke yi yana da kyau, kada a yadda a siyasantar da harkar nan ta annobar coronavirus.
Manira, misali idan muka duba yanayin yadda al'amuran suke ƙara ƙaruwa a Najeriya, kuma duk da irin matakai da ake ɗauka da kuma shawarwari da ake bayarwa, wasu na ganin cewa kamar har yanzu akwai ban tsoro, ganin ya kamata a ce zuwa yanzu irin matakai da gwamnati ta mai da hankali da kuma su kansu al'umma aka samu haɗin kansu, ya kamata a ce ita wannan cutar yanzu haka kusan an fara tsayar da ita kuma an fara samun ƙasa da yawan mutane da suke kamuwa, amma kuma ƙaruwan dai abin ƙaruwa yake. To wannan yana nuna cewa har yanzu akwai sakaki ne ga su hukumomin da suke sa ido da kuma ɗaukan matakai domin daƙile ta, ko al'umma ne su ma sun ƙi bayar da haɗin kai ta yadda za a samu yadda za a daƙile ta?
To gaskiya dai zan iya cewa wato al'umma ne gaskiya sun ƙi ba da haɗin kai 100% don ganin cewa ya kamata a ce wai gwamnati ta taimaka muku da ta taimaka musu da wani abu. To idan zaka tsaya ka bi ta gwamnati, to fa zaka shiga wani halin. In dai kana da abin da zaka ci na yau ko kuma in ce na gobe, ko kana da ɗan wani abin dai da zai ɗan riƙe ka, da ka je ka ringa yawo baka bin doka kana kwaso wannan cutan kana kawowa inda kake, gwara ka zauna inda yake. Ya kamata a ce a yanzu dai mutane sun farga, sun wato idonsu ya buɗe cewa shi wannan cutan fa da gaske yake, da gaske ne kai. Shi wannan cutan da gaske ne, su zauna a gidansu su daina fita. Yanzu zaka ga idan yamma yayi an ce kada a fita, lockdown, kamar mutane ba su san menene shi wannan lockdown ɗin ba, ana ganin kamar curfew aka sa kenan, idan ba za ka fita ba da safe sai yamma za ka fita. Za ka ga in yamma yayi ka ga mutane suna mu'amalansu, suna fita, wasu suna zuwa atisaye. Ban ce atisayen ba kyau ba ko me, amma za ka ga yanzu gurin atisayen ma da ake fita ake zuwa ya zama wato wajen matattara, meeting point, ko kuma wajen zance da zaka ga saurayi da budurwa da kuma sauran abokanai an tsaya an taru a guri ana hira.
Matattara.
To don Allah idan mutum ɗaya yana da shi ka ba ka kai inda kake, ai kaga shikenan kuma abubuwan zai daɗa ƙaruwa. To rashin bin dokan al'umma ne yasa har yanzu ba a samu wato yanda ake so ba dai gaskiya.
To Alamin, misali idan a daidai wannan lokacin da ita ƙasar Amurka take ƙoƙarin kwashe wato ma'aikatan ko kuma in ce 'yan ƙasarta da ke Najeriya kusan su 1,000, kuma suka yi shiri akan duk wasu matakai za su ɗauka domin daƙile wannan cutar, duk da cewa su ma har yanzu bayan Amurka da kuma sauran ƙasashe manya da wannan cutar ta fi ta'azzara, har yanzu suna nan suna ta ƙoƙari kullum dare da rana. Mu kuma a Najeriya har yanzu ma yanzu ne ake ta ƙoƙarin samun wasu cibiyoyi na gwaji ɗin nan ma a wasu jihohi, saboda bisa labarin da muka samu kuma ce rahoton da muka samu da kanta wannan hukuma da take ƙoƙari wajen cewa ta daƙile wannan cuta, ta nuna cewa a wannan makon ne ake sa ran jihar Kano da jihar Kaduna da kuma jihar Plateau har ma da Maiduguri za su samu wato cibiyoyi na wannan gwaji. Wanda ke har yanzu wannan gwajin fa da ake fa Abuja ne kawai, sai kuma jihar Lagos, kusan nan ne ake tafan wannan. Kana gani idan muka duba tun lokacin da abin nan ya faru kuma har yanzu a ce guraren gwajin nan ma ba su yi yawa ba, gwamnati ta shirya kuwa?
Ai maganar ita ce, tun ranar da shi shugaba Muhammadu Buhari ya ba da umarnin cewa a mayar da manyan filayen ƙwallo na Najeriya da kuma sansanonin yi wa ƙasa hidima NYSC dukka su zama wurare ne na killace masu wannan cutar. To tun a wannan lokacin ya kamata ita hukumar hana yaɗuwar wannan cuta ta NCDC ya kamata ta ɗauki umarnin nan da ta yi aiki da shi daidai yadda ya kamata. To abu ne irin lamarinmu na Najeriya, komai sai an siyasantar da shi, komai sai an nuna cewa to yanzu dama ta samu, ta yaya ni ma zan ɗan ƙaru da wani abu.
Kuma babu mai da hankali.
Kuma babu mai da hankali, thank you. Za ka ga cewa Malam Aminu, a ko da wani lokaci al'amuranmu koma baya suke. Misali, wannan satin da ya gabata ina cikin Kaduna, Na tilasta wa kaina cewa zan yi yawo in duba in ga ina ne inda waɗannan mutane suke, aƙalla wani ɗan alama da zai nuna maka cewa nan aka yi tanadin za a babu. Misali, yanzu ba zan je ina neman asibiti ko wani abu ba, amma na san shugaban ƙasa ya ce manyan filayen wasa, har ya kira su a wannan filin Surulere na Lagos da na Ibadan da na Kaduna da na Abuja. To duka na san akwai manyan filaye da in ka je gurin babu wanda ba za ma ka tarar akwai wata alama da zai tabbatar maka cewa akwai wani abin da ake ƙoƙarin a yi a nan ba.
A ita jihar Kaduna kenan koko?
Babu a jihar Kaduna kenan. Na yawo har na ƙaraci yawo na, kuma har da zan dawo na gaya wa abokin aiki wakilinmu da ke can ya yawo ya tafi ya je ya nemo mana inda jami'an nan suke a jihar Kaduna. Har ya ƙare bai ya ce mun babu inda za a same su. To kuma in ka duba alƙaluma a yanzu mutum nawa ne aƙalla a Kaduna, za ka ga allo ya nuna maka akwai mutum 5. Kuma har ila yau an tura samfurin jini zuwa nan Abuja mutum 89 wanda ake so a yi gwajin su.
Wanda ake so a gwada a ga wani hali suke ciki.
Aka yi gwaji aka mai da sakamako, aka samu mutum 75, 77 ba su da wannan cutar. 8 kuma ana jiran har ila yau sakamako ya koma a tabbatar suna da shi ko ba su da shi. To kaga sai an ɗauki duk abu sai an taso an taho Kaduna. Wannan zai nuna maka cewa akwai lauje cikin naɗi a cikin wannan tafiya ɗin. Imma ita kanta hukumar tana da alamomin tambaya, ko kuwa gwamnati kawai tana faɗan abin da ba za ta iya aikatawa ba.
To Manira, misali idan muka ɗauki tsarin da ita kanta gwamnati take bi, wani lokacin a ba da umarni amma kama aiwatar da shi sai ya zama aiki. Kuma matsalar da ake samu sau tari ta gwamnatin ba ta fito ta gaya ma 'yan ƙasa gaskiya cewa fa wannan umarnin da muka riga muka bayar sai zuwa lokaci kaza muke tunanin abin nan zai yiwu saboda dalilai kaza, kila ko na rashin kuɗi ko makamancin haka. Wannan kuma ya zo a daidai lokacin da na ga ita kanta ministar kula da sha'anin harkar kuɗi, wato ita wato Zainab Shamsuna, ta mai da hankalin cewa a yanzu Najeriya tana son ta ciwo bashi ne na kuɗi da ya kai naira tiriliyan 3.2, kuma wayannan kuɗaɗen za a fi mai da hankali da su ne wajen a ga an daƙile ita wannan cuta coronavirus. Kuma wannan kuɗin da za a ciwo a bankin ba da lamuni na duniya da kuma bankin duniya har ma da bankin ci gaban nahiyar Afirka, ana tunanin kuɗin za su ɗauki lokaci ma kamun su samu. Na bankin ba da lamuni ne ake sa ran za su samu cikin nan da makonni 6 masu zuwa, amma sauran bankunan sai sun kai nan da wata 2 ko wata 3 ne ma za a fara sanin ina aka dosa wajen samun su. Bisa naki tunanin, kina ganin ba ƙarancin kuɗi ba ne yasa har yanzu aka kasa ɗaukan matakai wajen samar da cibiyoyin nan? Idan kuma akwai ƙarancin kuɗin, wani illa kike ganin cewa hakan za ta iya haddasawa kamun a kai ga daƙile wannan abu?
Shin Malam Aminu, ina tallafin da aka babbayar a ƙasar Najeriya? Mutane har gobe suna kukan cewa an ba da tallafi, an ga cewa an ba da tallafi, amma har yanzu ba a ga wani abin da aka yi da tallafi. Mutanen talakawa ba su wani taimako ba. Shi wannan wato gadajen asibiti da aka jejjera a wurin da ake so a ringa kwantar da waɗanda suka kamu da wannan cutar, da wannan gadajen ba gwara an fara ma samun wato wajen gwaje-gwajen shi wannan ciwon ba? Saboda zaka ga cewa shi wannan cutar a yanda muke gani a ƙasashen waje, zaka ga cuta ne wanda a kullum ƙasar ma da ta fi mu, wato ta fi mu tattalin arziki da ƙarfin tattali da sauran abubuwa, zaka ga a kullum suna tsoro, suna samar da wato abubuwan gwaje-gwaje da kuma duk wani hanyar da za su yi domin ganin cewa sun kare mutanensu da kamuwa da wannan cutan. Amma a kullum zaka ga cewa ana samun wato mutane da yawa suna kamuwa da wannan cutar. To shi wannan cutar, abin da ban gane ba shine da ya zo Najeriya bai da ƙarfin da yake da shi a can ne. To zaka ga cewa rashin abubuwan gwaje-gwaje ne ma kawai tun daga farko har yanzu ba a ma gano ainihin suwa da suwaye suke da wannan cutan ba.
To Alamin, ina ganin ya kamata mu duba sha'anin wani irin matakai su kansu hukumomin tsaro suke ɗauka, ya tsarin suke tafiyar da aikin su, musamman a matsayin su waɗanda aka ɗora wa alhakin tabbatar da ganin al'umma suna bin doka da oda akan wannan doka da aka sa na hana zirga-zirga. Na san cewa wannan karan ba za mu fara da Abuja ba.
Bari mu fara da Kaduna, saboda can Kaduna ne abin ya fi lalacewa, wanda yake hatta kai ga kisa. Bisa shi wato inda shi wakilin namu ya fara ma gaya mini, ya ce an samu arangama tsakanin ita hukumar da aka sa ido, wato 'yan sa ido don hana mutane su fito su buɗe shagunan su kuma hana zirga-zirga ɗin nan. Abin ya gagara ta kai da aka shigo da jami'an 'yan sanda suka shigo. Wannan abin yasa kuma aka yi taho mu gama tsakanin su al'umma da suke so su yi kasuwancin su a cikin birnin Kaduna fa kenan, da kuma su kansu jami'an, hatta kai ga kisa, an kashe kusan mutum shida, an jikata wasu, wasu kuma an lalata musu dukiya. Bari mu je ga wannan rahoton sai mu ji me za ka ce a kai.
Rikicin wanda ya samo asali tsakanin matasar unguwar Ɗarkaniyar, wato Sabon Garin Nasarawa, da 'yan ƙungiyar sa kai ta tsaro, wato Civilian JTF, ya faru ne a sakamakon karya doka da 'yan kasuwar suke zargin cewar sun yi bisa ga dokar da gwamnatin jihar Kaduna ta sanya na hana zirga-zirga. Wannan al'amari ne wanda bayan tafiyar 'yan ƙungiyar sa kan, jami'an 'yan sanda suka zo domin ganin cewar sun tayar da 'yan kasuwar daga cin wannan kasuwa, wadda abin ya ƙara harzika matasan, wanda a sakamakon hakan ake zargin 'yan sandan sun yi harbi da bindiga wanda ya janyo rasa ran wasu daga cikin matasan. Marafan Nasarawa mun same shi a wannan guri wanda shi ya ƙoƙarin kwantar da wannan tarzoma tsakanin matasan da jami'an tsaro, kuma ya yi mana ƙarin haske bisa ga yadda wannan al'amari ya faru.
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya abun bakin ciki ne ƙwarai ya faru a wannan anguwa tamu, domin cutar da ake tsoro bata kashe mutane ba, ga ammunition ya kashe mutane, ya rautana waɗansu, wanda abun bakin ciki ne ƙwarai da gaske. Akwai kasuwar Monday da take ci ranar Monday, wanda tun dokan nan ba ta ci, amma waɗansu kan je su ɗan kai kaya a kore su. Saboda haka wayannan mutane suka kai kaya sai aka kore su. Da aka kore su suka dawo nan bakin dogo suka kasa, domin mutane na roƙon su sai musu da shinkafa, wake da kayan miya. Sai suka tsaya suka buɗe don su ga sun saida musu. To kuma suna cikin sai musu, su akwai JTF a nan, an roƙe su sai suka bari. To JTF ɗin makera su kuma da suka zo sai suka ce ba su yarda su sayar ba, sai suka fara a duka da wulakanci. Su kuma mutanen gari suka gani hankalin su tashi, su ma suka mai musu da martani da jifa. To shikenan sai suka koma, da suka koma sai suka ɗebo 'yan sanda guda huɗu. Suna zuwa da 'yan sandan nan guda huɗu, daga zuwan su su ma ba su bincike ba suka harba tear gas. To harba tear gas nan da suka yi ta da hankalin mutane. Su ma sauran matasa suka ɗauki jifa suna jifan su, wanda daga ƙarshe sai suka bari suka koma. Da suka koma suka samu DPO, mai suka gaya masa, mai suka gaya masa Allah kaɗai sani. Ba turo an binciki komai ba, ana zuwa kawai sai aka buɗe wa mutane wuta, yanda ka san ana yaƙin Boko Haram haka anguwanmu ta zama, wanda haka an kashe yara shida, sannan kuma da dama sun raunana suna asibiti suna karɓar magunguna.
Haka wasu daga cikin iyayen yaran da aka kashe yaran nasu sun bayyana mana matsayarsu da kuma buƙatar da suke ga hukumomi domin bi musu haƙƙin kashe 'ya'yan nasu da jami'an 'yan sandan ake zargi da aikatawa.
Umaru Babangida.
Ya kake da shi wannan?
Ɗana ne, ni na haife shi.
To, me za ka ce musamman da wannan abu?
Eh to, ni ina kasuwa aka min waya aka ce an harbe shi, ya zo zai wuce bakin dogo aka harbe shi. Abin da zan iya cewa kenan wannan na sani.
Kake da buƙata musamman ga hukuma?
Ni hukuma ta bi min haƙina da aka harbe min ɗana ba tare da ya yi wani abu ba.
ASP Muhammad Jalige shine kakakin rundunar 'yan sanda ta jihar Kaduna. Mun tuntuɓe sa dangane da faruwar wannan lamari, inda ya mana ƙarin bayani bisa ga matakin da rundunar tasu ke ɗauka.
A halin da ake ciki, mun samu labarin cewa akwai wasu rayuka da aka rasa a wannan wuri, wanda muna nan muna kan bincike. A halin yanzu mun kama wasu daga cikin yara da suke da hannu a ciki, muna nan muna kan bincike. In Allah ya yarda nan gaba duk abin da halin bincike ya nuna za mu nemo ku kuma mu sanar da ku in Allah ya yarda.
Wannan dai al'amari wanda ya janyo sanadiyar rasa rayukan matasan, wanda ko a safiyar da muka ziyarci wannan guri mun tarar an yi jana'izar mutum huɗu daga cikin matasan da ake zargin jama'ar 'yan sandan da kashewa. Al'amari ne wanda ake ganin akwai buƙatar hukumomi su ɗauki matakai na bincike domin binciko gaskiyar wannan al'amari. Haruna Ibrahim Nasarawa.
To Alami, wannan rahoton da shi wakilin namu da Kaduna, wato Haruna Ibrahim Nasarawa, ya turo mana kenan akan abin da ya faru a Kaduna. Me za ka ce?
To, kamar yadda na sha faɗi a nan gurin, abin da ya shafi jihar Kaduna al'amari ne mai ban tsoro, saboda jiha ce wacce ta zama matattara ga kowane ɗan arewa. Za ka samu kowa yana cikinta daga kowace jiha. In fact, daga ko'ina a Najeriya da ƙasashen waje za ka tarar jiha ce wacce ta haɗa mutane daban-daban aka zauna. To, duk abin da zai faru a nan za ka ga cewa tilas ne gwamnati ta tashi ta nuna da haikan da gaske take yi. Abin da muke gani a jihar Kaduna, Gwamnati ta tashi ta bayyana, ta fito da dokoki, amma sai ta yi abin da ake cewa rufe ƙofa da ɓarawo. Me nake nufi da haka? An kawo mutane, jami'an tsaro suna da sauran buƙatar a wayar musu da kai kan yadda za su tafi da ayyukansu. Haka su ma mutanen gari. Abin da kawai ake tunani shine da an ce dokar nan ta fara aiki, ka koma cikin gida kawai ka zauna, ko duk abin da za ka yi a cikin gida ba dole sai ka kula da dokokin da aka shimfiɗa ba. An ɗauka cewa kawai ka koma ka zauna, in yamma ta yi za ka iya fita ka ci gaba da harkokinka, ko kuma shi jami'in tsaro in ka zo ya kalle ka, ka kalle shi, kuka fahimci juna, zai iya buɗe maka ka wuce, ba abin da ya dame su. Wannan abu ya faru ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Na yi yawo cikin Kaduna, idanuna sun gane mun abubuwan takaici, domin ni na tsorata. Abin da muke gani a ƙasashen waje, mun tabbatar da cewa wannan cuta tana nan, amma sai ka ga kasuwa a buɗe, za ka je ka tarar mutane suna zaune lafiya lau, babu wani abu, kowa na harkarsa. An kai an kawo cewa wanda ke kasuwar Kawo ya ji wanda ke Rigacikun yana harkokinsa, na Tudun Wada an hana shi, na kasuwar Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi shi ma sai ce dole shi ma zai fito. Irin wannan abin da aka fito, su jami'an tsaro saboda babu abin da ake kira rules of engagement, wato wasu ƙa'idojin da za ka bi wajen hana fitina ta faru, kawai sai ka ja kunaman bindiga kai harbi ka kashe mutane. Wani irin abu ne wannan? Shi ke nuna cewa mutanenmu ba su da ƙwarewa har gobe.
Su jami'an tsaro kenan ko?
Jami'an tsaro kenan ta ɓangaren su. Ta ɓangaren su kuma, ta ɓangaren al'umma shine ai abin da akwai abin da Bature ke cewa two wrongs will never be one will never be right.
To amma kuma idan ya kasance su al'umma sun
Ba za ka zo ba ka da gaskiya, wannan bai da gaskiya, sai ku taru ku samar da gaskiya, ba zai yiwu ba. Su al'umma abin da suke buƙata a wayar musu da kai. Jami'in tsaro abin da aka yi, aikin da aka bashi shine ya tabbatar da cewa kowa ya zauna a gida. Idan wannan mataki ya citira, ai akwai wanda ake kira P&G, ma'ana my patrol and guard commandant ne, yana nan a kowane shiya a cikin Kaduna akwai su. Sai kai maza maza ka koma gurin P&G ɗinka, oga, ga abin da ke faruwa, what is the next line of action? Shi jami'in tsaro ya kamata ya gane cewa wanda yake aron gama da shi bai san me ake yi ba. Don mutum ya zage ka, in kai likita ne kana jinyar marasa lafiya, mahaukaci ya kama ka da cizo, kai kuma sai ka kama shi karama, cikinku sai a rasa waye mahaukaci a cikinku.
Wato kana nufin dai akwai buƙatar su kansu jami'an tsaron su fahimci, su da fahimtar, su dinga aiki da ƙwarewa wurin tafiyar da aikin su kenan ko?
Dukkan su biyu su fahimci abubuwan da ƙwarewar ce babu ta.
To Manira, misali, idan muka ɗauki nan birnin Kaduna ko kuma birnin Kaduna kan abin da ya faru, muka kwatanta da kuma halin da ake ciki a birnin tarayya Abuja, na ga Abbasi Haruna ya zaga don shi ma ya daɗa nuna mana irin shin yaya jami'an tsaro suke tafiyar da aikin su, sannan kuma yaya su kansu al'umma suke ci gaba da karɓar wannan wato umarni da aka riga aka bayar.
Ba su san kan aikinsu ba ne.
Da haka ina ganin bari mu je ga wannan rahoton na Abdulbasi sai mu ji wani tsokaci zaki a kai.
To masu kallon mu, barkamu da warhaka. Kamar yadda kuke gani, muna nan wato karamar hukumar da ke ƙarƙashin AMAC a nan birnin tarayya wadda ake kira Garki. Kuma za mu shiga wato unguwoyi da ma cikin gari, musamman mu dan tattauna da wasu tsirarin mutane akan cewa kasantuwar cewa yau rana ta 8 ne da aka kafa wannan doka a birnin tarayya Abuja. Shin ya mutane suke gani gwamnatin tarayya ta ɗauko wato hanyar daƙile wannan annoba a nan birnin tarayya Abuja? Ya suke gani kuma shin mutane ana ma bin dokar, da ma sauran wasu abubuwa da ya kamata mu tambaye su, da kuma yadda jami'an tsaro ke gudanar da aikinsu musamman a nan birnin tarayya. Kamar yanzu idan kuka duba a bayana, ga jami'an tsaro nan wanda suna ci gaba da ayyukansu, inda suke zama a junction junction domin kare mutane da kuma tambayar su suwaye da suwaye, kai waye, ina ma zaka je, ka nuna ID card da ma dai sauransu, don tabbatar da cewa su san da cewa kai ɗan jarida ne ko jami'in tsaro ne, saboda su kaɗai ne suke da kuma malaman lafiya, su ne kaɗai suke da damar tafiya shiga ko ina a cikin birnin tarayya Abuja a yanzu. Ku biyo mu don ku ji tattaunawa mu da wayannan bayan Allah da za mu ɗan tattauna da su.
In ka duba bayana, gate ɗin Area 1 Shopping Center ne. Tun kafin ma gwamnati ta yi maganar za a daƙile mutane a gida, Abuja Market Management suka umarce mu akan mu dakata. Yau Gwamnati ta sa doka yau kwana 8, mu yau kwanan mu 13 a rufe. Mun amsa doka ko mun kyautata da hakan, mun yi biyayya. Suna yin iya ƙoƙarinsu, don duk checking point ɗin da zaka zo ka tarar na jami'in tsaro, sai sun tambaye ka ina zaka je, me zaka je ka yiwo, waye kai, me shaidarka, ta ina zaka je. Kaku in dai haka ne, suna yin iya ƙoƙarinsu.
Ni a nawa ganin ban ga wani alamu wanda za a ce ita gwamnatin Najeriya ta ɓullo da wasu abubuwa na daƙile wannan cuta ba, tunda ita ta ce mutane kawai su je su zauna gida, amma bata tanaji wasu abubuwa ba wanda mu muke ganin wanda cewa ta ɗauko niyyar tsaida wannan cuta, tunda mutanen nan da suke kamuwa da wannan cuta an ce wasu ma ba a san inda suke ba. Sannan kuma da ta ce mutane su zauna gida, sun riga sun zauna gida, wasu sun ɗan yi haƙurin kwana 2, an ce za a taimaka masa, ba a taimaka masa ba. Kaga ko dole su tashi su fita su je su nemo abin da za su laluba. Eh, canjin da muka gani na jami'an tsaro kawai shine sun ƙara tsaurara al'amarin, saboda kaga ko ni na fita, ina fita kuma ina gani, saboda a kwanakin baya lokacin da doka ta fara farko, za ka ga wani zubin su jami'an tsaron ba sa tsaurara ma bincike kuma ba sa tarewa. In su ga wannan lokaci za su tare ƙarfe 10 na wani zubin, za ka ga ranar nan tai kamar yanzu ka fita, za ka fita hanya free.
Eh to, gaskiya jami'an tsaro suna ƙoƙari ta wani fanni, amma ta wani fannin gaskiya a nawa ra'ayin ba sa ƙoƙari. Saboda me? Wannan abu ne wanda aka ce ba a son ganin cuɗayyar mutane. Amma za ga jami'an tsaro sun je sun tsaya a checking point, ga VIO, ga Road Safety, ga soja, ga police, ga baki ɗinsu. Sai ka ga an tara mutane. Wani motar ma za ka tarar taxi ne, ga zufa, ga abun nan. To kuma kaga dama ana gudun cuɗanyar mutane ne, sannan ga zafi, za a je a haɗa mutane. To kaga ba sa tunanin abun da ake gudun zai iya faruwa a wannan ɓangaren ma. Eh to, gaskiya shawarar da zan ba su shine abu ɗaya. A matsayina na resident nima da nake zama yanzu a garin Abuja, zan ba su shawara kowa ya ƙara haƙuri kuma a ci gaba da addu'a, don gaskiya babu kamar addu'a. Amma don gaskiya wannan babban annoba ce, ana ganin ta wasa wasa, yanzu gashi ya zama wani babban abu.
To a Manir Abbasi Haruna kenan da wannan rahoto da ya kawo mana a birnin Kaduna. Kuma wannan ya ɗan nuna cewa kamar har yanzu akwai sauran rina a kafa akan yanayin irin tsari ko kuma in ce irin yadda ya kamata a ce al'umma su ci gaba da yin biyayya ga wannan doka. Ba ta ganin cewa har yanzu akwai batun cewa mutane su da wayewa kuma da ɗaukar ƙaimi akan wannan al'amari?
A daidai wannan lokacin gaskiya zan iya cewa ba rashin wato rashin faɗakarwa ke damun mutane ba. Kawai mutane sun gaji ne da kuma taurin kai yasa ba sa son su zauna a wato gidajensu ko kuma wajajensu. Kuma su kuma wato su wayannan jami'an tsaron su an ba su dai umarni an ce kar a fita. Amma na tabbatar da cewa babu inda aka nuna musu cewa ai shi wannan kar a fita ɗin ba lallai sai wanda yake da mota ba. Saboda a yayin da zaka zaga garin birnin tarayya zaka ga cewa ni a yau ma da na fito na ga masu talla a titi. Kuma idan ka yi gaba kaɗan ga 'yan sanda duk da dokan nan da ake yi.
Duk da dokar da aka sa.
To Malam Aminu, wannan abin yana nuna min cewa su kansu jami'an tsaron kamar ba su san kan aikinsu ba. In ba wai ba su san kan aikinsu ba, to ba a nuna musu koko ba a fahimtar da su ba abin da ya kamata wato a yi a lokacin wannan lockdown ɗin.
To shirin na musamman kenan wanda yake zo muku daga gidan talabijin na Farin Wata, inda muke tattauna akan hanyoyin da ya dace al'umma su da fahimtar yadda wannan doka take da kuma hanyoyin kariya ga ita kanta wannan cuta ta coronavirus wacce har yanzu take ci gaba da karuwa a Najeriya da ma sassan duniya. Da haka yanzu za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ɗora. To barkanmu da dawowa cikin shiri na musamman. To Alamin, batun abin da ya shafi sha'anin harkar matakan tsaro, na san yau shirin namu mutane ce yau dai ko dai ko hukumomin tsaro muka saukawa, a'a ba wani abu ba ne ba, saboda mahimmancin su kansu a hukumomin tsaron su da fahimtar yadda ya kamata su dinga tafiyar da aikin da kuma su ma kansu al'umma ta yadda ya kamata su dinga ba su goyon baya. Duk dai ƙoƙarin da ake so ake a samu mafita ta yadda za a daƙile wannan al'amarin. A daidai wani lokacin da ake fuskantar wannan matsaloli da kuma su kansu ko matsaloli suke tafiyar da aikinsu, su kuma a jihar Sokoto sai abin ya sha bamban. Can kusan 'yan ta'adda ne suka sa al'umma a gaba, wanda yake har sun shiga wani gari da ke Gangara a karamar hukumar Sabon Birni sun yi kisa. Al'ummar yankin nan sun fito masu sun nuna cewa da me ake so su ji. A dai lokacin da suke fuskantar wannan matsala, Su kuma babban matashin hankalin shine yanayin yadda su kansu 'yan ta'addan nan suke fitowa suke musu kisan gilla. Bari mu je ga wannan rahoto da shi Musa Sanyin ya kawo mana, sannan sai mu ji me zaka ce akai.
Tun bayan da kakakin rundunar 'yan sandan jihar Sokoto ASP Muhammad Abubakar Sadiq ya tabbatar da kai harin 'yan bindiga a ƙauyen Gangara na ƙaramar hukumar mulkin Sabon Birni da ya sanadiyar mutuwar mutane 22 tare da jikkata wasu, kazalika da lalata ɗimbin dukiya. Masu faɗa a ji a yankin na ci gaba da nuna alhininsu game da ci gaba da kai hare-haren ga ƙauyukan da ba su ji ba su gani ba. Shugaban rundunar zaman lafiya ta jihar Sokoto Bashir Altine Guyawa ɗan asalin yankin ne, kuma ya nuna cewar abin Allah wadai ne 'yan bindiga su kwashe sa'o'i 2 suna yadda suka ga dama ba tare da jami'an tsaro sun fatattake su ba.
Mun daɗe muna bibiya waɗanga abubuwa har abin da ya shahi mu iyaka da Shinkafi. Babu shakka waɗanga abubuwa waɗanda ke faruwa abun baƙin ciki ne, abun ban takaici ne irin yadda waɗanga abubuwa ke faruwa, musamman shekara kusan 3 kenan yanzu an kasa shawo kansu. Kwanan baya ita gwamnati ta zauna ainihin da waɗannan mutane na gabashin Sokoto masu tadda ƙayar bai, ainihin ta yi ainihin yarjejeniya da su, ta tattauna da su, ta anshi makamansu, kuma an ka zo an ka nuna ma jama'a, an ka nuna ma duniya dukkan jami'an tsaro sun sa hannu game da ainihin a samar da zaman lahiya a wannan gabacin Sokoto tsakanin waɗannan mutane da hukumomi. Amma abin kuma abin haushi da takaici shine abin kuma bai ja da baya ba. Tun daga farko muna mamaki, ba shi yiwuwa mutum ya yi ainihin sulhu da kai amma kilomita 5 zuwa 6 yana kewaye ka da miyagun makamai riƙe ga hannu ne, dole ka sa shakka a zuciyarka. Mun sha faɗin wannan, mun sha faɗin wannan, abun bai kau ba. Kuma sai gashi shekaran jiya ba da daɗewa ba waɗannan mutane sun afka cikin garin Gangara, sun kashe mutum 20 da wani abu, sun toye gidaje, sun ƙona jama'a, sun tahi da dukiyar jama'a, sun tahi da dabbobi. Kaga waɗanga al'amura abubuwa ne waɗanda muna ganin cewa kama akwai sakaci game da su. Abinda muke tambaya a nan ko muke ƙalubalanta, shin waɗannan mutane waɗanda aka anshi bindigoginsu, waɗanda hukumomin jihar Sokoto suka zanna suka yi ainihin sulhu da su, shin ba su ne suka je suka yi atakin ɗin waɗannan mutane na Gangara ba, sun hakastara su ba? Idan waɗansu mutane ne sabbi, to hukumomi su zaƙalo su. In kuma ba sabbin mutane ba ne, to su san da cewa sulhun da suka cewa sun yi tsakaninsu da waɗannan 'yan ta'adda ba gaskiya ba ne, kuma ko kaɗan wannan sulhu bai wanzu ba. Kuma gwamnati dole ta kawo waɗannan mutane a hukuntar da su, domin ta san su, don ta zanna da su, kuma ta ce ta sulhu da su. Ba mu san wasu mutane sabbi da sun ƙetaro ba sun kashe waɗannan mutane.
Bashir Altine Guyawa ya nuna buƙatar da ke akwai ga gwamnati da ta ƙara ɗamarar yaƙi da 'yan bindiga da ke haddabar yankin da ma jiha baki ɗaya, tare da tallafawa waɗanda hare-haren ya rutsa da su, ko kuma su su ɗauki matakan kare kansu.
To a tawon mana wanga ai ba wai wani faɗa ba ne. Faɗa ne wanda an san mai yi ne, an haƙyale shi kuma an kaɗar mai gindi shi na ci gaba da abin da shi kai. Idan an so a ƙyale, to an kai yaƙin ba sa ƙasa ga wata 30 da wani abu, balle kwana 3 ko kwana 2 'yan ta'adda da ba su wuce 300 ko 400 ba. Mu mun san cewa ba a son wannan faɗa ya ƙare ne. Amma mu idan mun haga babu makawa ga wannan al'amari, babu shakka mu za mu ɗauki mataki don mu kare rayukanmu da dukiyoyinmu, don ba za mu yarda yaƙi shi isko ma cikin ɗaki ya ci mu ba.
Kamar wani irin mataki ne za ku ɗauka?
Mataki, ɗan ta'adda ya zo ma da makami, kai shi kenan sai ka zo da hannunka, da hannu za ka waɗa. A shi ba samo shi ba. Su mun yi ƙididdiga, sun anshi duk gabacin Sokoto, isa Sabon Birni mai kwashe waya, sun anshi kuɗi gare mu miliyan 93, sun anshi mashin mashin Boko Haram kusan shidda. Duk da katin MTN in muka zo an sai yan umu ba mu sai ba mu kasa sai musu ta 500,000. Duk da jasi da ci da soci duka in muka ta an sa kai kuɗin wansa yan umu sai su ce mu zo musu jasi da ci da soci duka. An sace yan agaji su 30 miliyan 30 an ka bayar. An sace waɗan majalisa miliyan 30 ya bayar. Ga mutane ɗaiɗaiku waɗanda aka sace su aka sai an kasa da kowa.
Rundunar 'yan sandan jihar Sokoto dai ta ce tana farautar maharan domin gurfanar da su a gaban kuliya, inda a lokaci ɗaya ta nemi goyon bayan al'umma domin ƙara yaƙi da ɓata gari. Daga Sokoto, Musa Yusuf Sanyinna.
To Musa Sanyin na kenan daga Sokoto game da rahoton akan abin da ya faru a ƙaramar hukumar Sabon Birni. Me zaka ce?
To wannan al'amari abin takaici ne tsakani da Allah, Malam Aminu, because idan muka yi la'akari da yanayin da ake ciki a ko da wani lokaci, ba ma jihar Sokoto kaɗai ba, in mun kalli al'amura da kuma rikice-rikicen Boko Haram da ke ci gaba da hauhawa, musamman a arewa maso gabas a jihar Borno da Yobe, Za ka ga cewa yekuwar da gwamnati ke yi a koda lokaci cewa tana yaƙi a kan ta'addanci da rikice-rikice, to duk wannan a fatar baka ake maganar, saboda komi yanzu ya zama siyasa. A farkon wannan satin, a ƙarshen wancan satin, mun ga irin arangaman da sojojin Najeriya suka yi da ƙungiyar Boko Haram. Mun ga irin yadda aka yi kisan, aka yi wa sojojin Najeriya kwanton ɓauna, aka yi ta kashe su, amma baka jin wani abu da mai ƙarfi, wani irin matakan da ya kamata a ɗauka mai ƙarfi wajen daƙile wannan rikici. A koda wani lokaci ƙara hauhawa yake. Muna nan mun ji abin da shugaban ƙasar Chadi ya faɗa ma umarnin da ya ba da ga shi shugaban ƙungiyar Boko Haram cewa ko ya saranda, ma'ana ya ajiye makamai ya miƙa wuya, ko kuma suna nan sai sun masa bita da kuli, sai sun ta'azzara masa akan abin da suke. Saboda me? Al'amari ne shugaban ƙasa idan ya yi magana yana magana ne da yawun ƙasa. Irin waɗannan kalaman suna ƙarfafa ma jami'an tsaro, suna ƙarfafa ma dakarun da ke yaƙi gwiwa. Amma ba kawai ka zauna a Najeriya za ka shafe kwanaki ko watanni kafin ka ji ko shi kansa kwamandan askara Najeriya ya fito ya yi magana akan yaƙin da ake da Boko Haram. Saboda an maida abun ba a bakin komai ba ne. Harkar tsaro ya ta taɓarɓare a ko'ina.
To ko dai abubuwan da suka yi wa ita kanta gwamnati yawa, ganin ana ƙoƙarin shawo kan tsaro kuma ga wannan cuta ta shigo ita ma a lokaci guda.
A cikin Sokoto maganar yawa ba ita ba ce. Idan duk abin da za ka yi a duniya, Malam Aminu, akwai abin da aka ce maka wajibinka ne. Wajibin farko ga gwamnati shine ta tabbatar da tsaron lafiya da dukiyar al'ummar ƙasa. Shine abu na farko. To idan ko wannan shine wajibin farko, me ya kamata ta yi? Mutane nawa aka kashe a Sokoto kamar yadda muka kalla a wannan rahoto? Saboda haka abu ne mun mai da shi siyasa, an bari an yi shiru, ana ganin yanzu corona bata shiga Sokoto ba, to bari a bullo da hanyoyin da kuma za a ci gaba da wannan. Shugaban ƙasa, kamar yadda ministar kuɗi ta bayyana cewa za a ɗauki, ya ba da umarnin a ɗauki ma'aikata 774,000 saboda a yi wasu ayyuka na musamman. In ka ji an yi magana to sai dai irin waɗannan. To kenan in ka karkasa za ka ga cewa kowace local government a Najeriya akwai mutum 1,000 da za a ɗauka a ba wannan aiki. Saboda corona ta shigo, yanzu an samu kuɗi, bari a ɗauki, a siyasantar da magana, a ɗauki mutum 1,000 a kowane local government saboda a yi justifying, a samu ta yadda za a ce an kashe kuɗi kaza a kaza a kaza. To ka taɓa jin an ce shugaban ƙasa ya ba da umarnin a ɗauki mutum 7,000, 5,000 a kowace ƙaramar hukuma domin a ga ta ina za a yi wa harkar tsaro ƙofar rago, a gano waɗanda suke wannan ta'addanci?
So kila ko yanzu an fara kenan, akwai tsare-tsare da kuma gwamnati take da shi a gaba. Manirin misali, idan muka duba halin da ake ciki a yanzu, wani irin shawara zaki bai wa su kansu hukumomin tsaron da kuma su kansu al'umma kan mahimmancin a yi aiki tare ta yadda za a fuskanci wannan hali da ake ciki domin a samu nasarar kawar da wannan matsala da ake fuskanta?
Da farko dai wato hukumar tsaro ko in ce masu ba da tsaro a Najeriya, su 'yan sanda da su sauransu, gaskiya ya kamata a ce gwamnati suna faranta musu. Ina nufin cewa suna biyan su yanda ya kamata idan sun tafi yaƙi ko sun tafi wani guri inda za su kare mutane, a tabbatar da cewa iyalansu ba su da matsalar ci, ba su da matsalar wato wajen asibiti ko sauransu. To nan ne zaka ga sun tafi aiki suna jin daɗin cewa ai ko da yau na mutu, na san cewa gwamnati akwai abin da ta tanadar min, iyalina ba za su shiga wani halin ha'ula'i ba. To idan gwamnati bata tada tallafawa wato su jami'an tsaro, babu yanda za su je gurin yaƙi su yi aiki tsakani da Allah. Saboda idan suka je ma gurin yaƙin, sun mayar da gurin wato wajen sana'a. Za su je ne su ɗan yi abin da za su yi, su ɗan samu kuɗin su, saboda idan za su dawo su tabbatar da cewa sun dawo wa iyalansu da wani abin. To ya kamata a ce gaskiya da farko dai an Taimaka wajen samar wa da wato wa'annan jami'an tsaron abubuwan da suke so da kuma abubuwan da ya kamata, kuma al'umma su taimaka su haɗa kai da su, su wato su ba da gudunmawa wajen ganin cewa an daƙile duk wani matsaloli na tsaro da ke faruwa a Najeriya.
Tumarilla. Da wannan shawara ta Munira Ahmad muka kawo ƙarshen shirin namu na musamman na wannan rana, wanda na gaya muku cewa mun shirya ne domin wayar da kan al'umma akan hanyoyin samun kariya ga ita kanta wannan cuta ta coronavirus da take ci gaba da yaɗuwa. A madadin Alamin Ciroma da kuma ita kanta Munira Ahmad da muka wato gabatar da wannan shiri tare, sai kuma sauran abokan aiki waɗanda suka tallafa domin ganin wannan shirin ya zo muku. Ne Aminu Dashiru da na gabatar nake cewa da masu kallo sai a kasance tare da mu wato a wani lokaci gobe idan Allah ya kai mu domin ganin wani sabon shirin na musamman akan hanyoyin samun kariya ga cutar coronavirus. Don haka a nan nake cewa mu jima da yawa.